Babban abin da ya ba wa mutane mamaki, kamar yadda kowa yake gani, shine sha'anin auren Ummi Rahab da Lilin Baba. Waɗannan mutane dai sanannu ne a cikin Arewa, ko in ce a Najeriya gaba ɗaya, ko ma kuma in ce a duniya. To kwatsam sai ga shagalin aurensu ya fara a ranar 13 ga watan 6, 2022 ɗin da muke ciki ɗin nan. Abu ne dai wanda ya ba wa mutane mamaki, da yawa suna ganin ba abu ne mai yiwuwa ba, irin soyayya ce dama da aka daɗe ana yin ta a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, a ga wannan jaruma da wannan jarumi ana soyayya. To kuma kwatsam sai ga Lilin Baba da Ummi Rahab soyayyarsu ta zamo ta gaske, kuma har ana shirin yin aure. Ɗan uwa, idan yau ka fara shigowa wannan tasha, daure ka yi subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye waɗanda muke kawowa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda mutane suke gani, lokacin da aka fara soyayya tsakanin Lilin Baba da Ummi Rahab, ba soyayyar aure yake mata ba, kawai wani abu ne yake so ya cimma manufa, sannan kuma Allah ya yi dai sai an yi auren, kamar da yawa yadda mutane suke faɗi. Kuma sai ga shi Allah ya yi ikonsa, tsakanin Ummi Rahab da Lilin Baba za a yi aure. Kowa dai yana ta mamaki ya aka yi haka, dangane da shi Lilin Baba bai wani daɗe a cikin wannan masana'anta ta fim ba, an fi saninsa ɓangaren waƙa. Kuma lokaci ɗaya sai ya zo ya fara da wani shirinsa mai suna Wof, kuma wanda shirin Allah ya sa mai albarka har ta kai ga magana aurensu kuma ta yi ƙarfi yanzu da wannan jaruma, wato Ummi Rahab. Ɗan uwa dai muna ƙara tunatar da kai ka yi mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. Insha Allahu duk abin da ya faru a wajen wannan biki za mu yi ƙoƙari wajen mu ga mun kawo muku shi.